Abu ɗaya muke so. Babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim. A'a, su da kansu suka sa aka fasa auren tunda na haɗi ne. Mami, shi Ubangiji ba ka nuna mishi hanya shi yake da ikon nuna maka hanya. Mami, mu karuwai ne da ƙaddara ta faɗa mana, amma ba na tunanin za a samu muguwar uwa irin ki, wacce kwaɗayi ya rufe mata idanu. Waila ƙyale ta haka, don ma ba ta san waye Zain ba, da ta min ƙwacen shi da sauƙi, tunda Dilshad ce za ta aure shi. Mami, ko yau kika hana Halwani aurena na riga da na ga sirrin shi, na kuma samu abin da nake so a tare da shi. Kawai ki bi mu da addu'a don idan mu ba mu haifa miki kyawawan jikoki 'yan gaba da Fatiha ba, Malika da Manas za su kawo miki tukuicin ƙaunar kuɗi. Sai an jima surukarmu. Tun daga wannan rana bala'i ya fashe a cikin wannan gidan. Faɗan yau daban na gobe daban. Don haka Hajiya ta tattara mu za mu taho Gombe, sannan ta kira jikokinta ta ce musu zan tafi da su, idan kun shirya aurensu to ku biyo su, idan kuma mahaifiyarku ta hana ku shi kenan, amma suna gama istibra'i za a aurar da su. Idan hankalinsu ya yi dubu sai da ya tashi, don haka suka shiga shawarar ta ya za su ji da Mami. A cikin kwana 2 muka tattaro zuwa Gombe. Kafaya da Ma'arufa lokacin da suka ji labarin mazajensu za su ƙara aure, kuma 'yan matan da suke cikin gidajensu abin ya ɗaga musu hankali. Don haka suka sanya Mami a gaba da faɗa zagi tashin hankalin yau daban na gobe daban. Ga mazajensu kan mai sauƙi ne. Don haka Mami ta yi tattaki har Gombe, inda ta yi ta bi familin Hajiya da sauran 'yan uwansu ta ɓata Yumna da Kuwaila tas. Take aka samu rabuwar kan mutane. Wasu suna jin haushin abin da ta faɗa a kan Kuwaila, ai duk lalacewar 'yar Bello ai ba ta fito ta gaya musu ba. Ganin wannan tashin hankali ya yi yawa, Hajiya ta sanya ni a gaba ta dawo da ni wurin dangin mahaifina da suke can Akko, ta kuma nuna musu muhimmancin ƙaddara, don ba ta gaya musu halin da na faɗa bayan sace ni da aka yi ba. Garin su Abba na ƙauye ne sosai, don rigar Fulani ce, kuma mama kakata tana ƙauyen. Lokacin da Hajiya za ta kawo ni ta yi min sayayyar kayan abinci har da ƙaramin gas na girki. Da yake a ɗakin mama nake kwana na ga gata tare da soyayyar kaka da jika, domin a bayanta nake kwana, don bukkarta har da gado mai rumfa. Ga 'yan uwan kakana namiji, wani irin gata ake nuna min na fitar hankali. Sabida ƙauyen baki ɗaya zuri'armu ce, don haka ban wani sha wahalar fahimtar su ba, kuma suna da wayewa da ilimin addini da na boko, don suna da makaranta da asibiti a garin. A can Gombe kuwa allura ce ta tono garma, domin tsakanin Mami da Allah take adawa da aure har ta kai sun yi faɗa da mahaifiyar Kuwaila, ta kuma yi mata alƙawarin sai ta yi sanadin da aka faɗa Dilshad da Zain. Ai nan Dilshad ta fito ta gaya wa Mami magana ta hanyar cewa, ai ba ɗanki ba ne idan kin hana Halwani da Rahabil to wallahi zan sai dai ki mutu, don aure babu fashi, ko za ki mutu ki dawo mu ukun nan sai mun yi auren, ki je ki nema wa yaranki mata maganin farin jini. Al'amarin ya munana, domin da ta ga yacce suka rabu wasu ta zuba musu kuɗi, suka juya wa Hajiya baya wasu kuma suka ce ba su iyawa, don sun ji sun gani aure yanzu za a yi shi. Da ta ishi Hajiya da fitina ta tara family ta kira Kuwaila ta tambaye ta, ta ya ta kama su suna son juna. Nan ta gaya musu ai gashi gashi har da zuwa kwana da suke yi. Salati mahaifiyarta ta saka tare da rufe ta da mugun duka. Da ƙyar aka ƙwace ta sannan Hajiya ta ce, tsakani da Allah wannan adalci ne? Idan kun ce Yumna karuwa ce to Kuwaila fa? Sannan Rahabil ya gaya min cewa uwarshi ta ce idan ya kuskura ya nemi auren Kuwaila za ta tsine mishi. Amma ku kira Rahabil ɗin don Ahmad ko da kun kira shi ba zai yi magana ba. Don haka suka kira Rahabil. Aka gaya mishi abin da yake faruwa da abin da Hajiya ta ce. Abin da ya fara shi ne ba wa familin haƙuri ta hanyar cewa, don Allah a gafarce mu da abin da ya faru wallahi sharrin shaiɗan ne, don ba halinmu ba ne. Sannan gudun faruwar wannan al'amarin sai da Halwani ya samu Mami ya ce yana son a ba shi Yumna, amma ta yi mishi barazanar za ta tsine mishi. Tun kafin yarinyar ta ɓata haka ni ma da na zo na gaya mata ina son Kuwaila, amma fa ta ƙi yarda. Kar ku manta mu ba duwatsu ba ne, mu mutane ne, amma ta ƙi fahimtar haka. Ƙarshe ma dai ni ma ta yi min barazanar da ta sa ni dole nake zuwa ga Kuwaila. Wallahi baya ga wasu abubuwa ban taɓa wuce iyakarta ba. Na san ina zuwa mu kwana a biki.
Amma bayan nan babu abin da na raba ta da shi, don tana da kamun kai ba ita ba hatta Yumna. Wallahi ba yacce ake tsammanin su suke ba, kawai tambarin abin ne yake bin ta. Don Allah ku yafe mana abin da muka aikata, wallahi ba halinmu ba ne. Mami ce ta jefa mu cikin wannan yanayin, don mun fahimtar da ita ta ƙi fahimtar haka, kuma a yi mana haƙuri dai. Shiru Mami ta yi ranta na ƙara ɓaci yaranta za su yi mata haka. Gyaran murya Baffa Ibrahim ya yi kasancewar shi ɗan sanda ne ya ce, Alhamdulillahi, tunda haka ne ku yi haƙuri ku wa mahaifiyarku biyayya. Kuwaila ni na ba da aurenta ga Hafiz ɗan gidan Auwalu, sai kuma Yumna zan nema wa Musaddiƙ tunda abin bai kai ga lalacewa ba, za mu aura wa yaranmu. Kai da Halwani Allah ya ba ku wasu kamilallun matan. Wannan tashin hankali da me ya kama? Cikin jin daɗi Hajiya ta sake murmushi ta ce Allah ya yi muku albarka, su ma yaran Allah ya yi musu albarka. Hannu Kuwaila ta saka a kai ta ƙara sautin kukanta tare da roƙon a yi mata rai ita Rahabil take so. Ai kuwa ran uwarta ya ɓaci, ta rufe ta da duka kamar za ta kashe ta. Da ƙyar aka ƙwace ta, don ta san halin Baffa Ibrahim idan ya yanke hukunci babu mai ja. Baffa Nasir ne ya yi magana cikin hikima da yacce za su fahimci abin da yake so ya ce, Ni ina ganin tun da yaran nan suna son junansu, a ba su junansu mana. Sai ita kuma uwar yaran sai a mata talala. Tunda mun samu kana yanke hukunci ta bar nan ɗin. Abin da za mu yi shi ne, akwai wata 'yar ƙanwar abokina Safiya mu nema wa Habu aurenta. Sannan su ma yaran da zarar sun gama istibra'i sai mu ɗaura musu auren. Amma ya kuka gani? Nan aka amince da shawarar tare da bin bayan shi. Mun amince da shawararka kuma ita abin da ya dace don idan ba haka aka yi wa Turai ba, to wallahi ba za ta daina raina mana ɗan uwanmu ba. Don haka a take aka tura Hafiz banki ya ciro kuɗi, inda aka ba da 40 kuɗin uwa da uba sai 30 a bisa shawarar da Baffa Nasir ya ba da, a kan a ba da sadaki kaɗan, aure ya fi albarka, kuma ban da bike-biken da suke irin su kamu, dina, bridal shower da dai sauransu, sabida shi ɗin malami ne. 'Yan maza suke da su Baffa, kuma ana ganin girman shi sosai, kasancewar yana da adalci na fita hankali, kuma ga shi ɗan kasuwa, uwa uba ɗan boko duk ya haɗe komai. Shi ya sa kowa ke mutunta maganar shi. Haka suka tsayar da maganar. Washegari Alhamis suka zo tuna wa dangin Abbana da batun, suka tsayar da maganar. Kewaye wani jan zani take tana wasu irin surutai, can wani baƙin kwaɗo baƙiƙƙirin har da wasu irin baƙaƙen haƙora. Zubewa ta yi a gabansu tare da fashewa da kuka ta ce, yana dab da suɓuce min. Durgu ka taimaki baiwarka hadimarka. Ba ni da tsimi ba ni da dabara duk abin da ka ce shi za a yi. Ƙwararre, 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 an ba ki sa'a je ki yi komai amma ba zai taɓa zama naki ba, domin ita ce da shi har duniya ta tashi nata ne. Duk da nake ɗaya kike harin shi. Kuna da yawa ita yarinyar Allah na tare da ita. Ko da kun yi sai dai na ɗan lokaci ki je ki kalli kudu ki yanka baƙar akuya tare da kiran ruƙuƙu da sauran rundunar ifiritai za su yi miki wannan aikin. A yi ta wahalar da ita cikin rashin imani ita kanta akuyar a yi mata yankan rashin imani. Yacce za ta yi ta wahala haka yarinyar za ta kasance, za ta wahala iya wahala, har sai ta ji ta tsani kowa. Don haka ki je sa'a tana gare ki sahibarmu. Zubewa ta yi a ƙasa tana miƙa godiyarta. Bayan wani lokaci ya ɓace. Mami kina nufin su Halwani sun fi ƙarfinki kenan? Da wasu za su zartar da hukuncin ba ki ce komai ba? Wannan ai maganar banza ne. Ta ya haka zai faru? Ta ya za ki ce ba ki da yacce za ki yi? To ai ba damuwa ba dai aure ba ne Allah ya ba da sa'a ga shi ga Yumna. Ya yi amarci lafiya na bar shi har zuwa nan da wani lokaci da zai zo da ƙafafuwan shi irin na maskito. A haka ta yashe wa Mami albarka tare da gaya mata sai ta ga bayan Yumna, tare da lalata duk wani abin da ya shafi Halwani. Jin haushin abin da Lina ta yi mata ita ma ta shirya tsaf za ta zo ta yi min rashin mutunci. Muna zaune a ƙasan bishiyar lim ina shan madarar da Umma Yalwati ta dafa min. Ina sha ina mita. Zungure min goshina ta yi tare da cewa 'yar bantan uba nan za ki zo tambaya na ɗanyen madara ina hana ki, da soyayyun idanuwanki kamar na tsaka. Tura baki na daidai shigowar Baffa Ɗan Azumi ya ce Yumna ya dai? Dire ƙwaryar na ina ƙaƙalo kuka na ce kullum sai ta ce na sha, ni kuma ba ni iya shan shi sabida ƙarni. Ƙwalalo idanu ta yi cikin sababi ta ce yau na ga makira.
To ajiye min abuna tunda ban yi miki gwaninta ba, 'yar banza mai kai kamar na ƙadangariya, za ki sani. Abin da na dafa tare da citta da kanumfari tare da sukari, wayyo Allahna! Baffa ka ji har da sukari fa, na rantse zaƙin amai zai sa ni. Na faɗa a shagwaɓe. To Yalwati ki haƙura da bata mana tunda ba ta so, kin san ba ta taso da irin wannan cimar ba zai iya ba ta matsala. Ai kuwa ta zo ta ɗauki abinta tare da sake man duka da mahuci. Kuka na saka tare da sosa gurin tana faɗin cewa, Allah ya raba ki da fitinannen mutumin nan za ki fahimci gatan da na yi miki, 'yar banza, da manyan idanuwanta kamar na buɗiɗɗigi ya ji barkono. Dariya na yi zan miƙe a guje ta riƙo ni tana faɗin, ke kam shashasha ma ta sallama miki, gidan wata uwar za ki, da kuka kwashi ƙafa za ki afka a guje. Anya wannan yarinyar yacce kuke kidigalau ɗin nan babu wani abu a tare da ke, yarinya sai ka ce ana kaɗa ki da ruwan hanji. Murmushi na yi cikin jin daɗi domin da ban samu wanda zai ga wautana ba, amma yanzu da gayya zan yi abu kuma a ce min yarinta ke damuna. Shigowar Baffa Inuwa yake cewa, ayya ki yi mata a hankali mana Yalwati yarinya ce. Rayuwa ce ta maida ita haka wallahi tausayinta nake ji. Idan na tuna lokacin da suke zuwa da sanda suke zuwa da Amadu, sai na ji ta ba ni tausayi, don ta ga maraici. To masu 'ya na gode kafin ku haifi zabiya na haifi kyawawa, don haka kar ku min gorin haihuwa wuce ɓera kawai wacce babu komai a ƙirjinta sai wasu tsakuwa. Zan ga ta yacce za a yi wannan auren mace kamar namiji. Matar Baffa Ɗan Azumi ta ce, kai Yalwati, wallahi idanuwanki suna ciwo. Kina ganin mace har mace ko mu nan ba mu da irinta. Je ki abinki Yumnatu ki bar Yalwati da tsufanta. Ta harɗo ya ce da ke yake shi ne kishi ya dame ta. Wani irin daɗi na ji dama haka kowa ke ji idan ya samu kulawar dangin shi. Ɗakin kakata na shige na same ta tana haɗa wasu magani tare da wani ciyawa na ce, Mama Ladi miye wannan? Kallo na tai tana addu'a a jikin 'ya'yan auduga tana gamawa ta haɗa da wannan ciyawar ta ce, shi wannan sunan shi ƙaiƙayi, idan za ki yi wanka anjima ki saka garin shi ku yi wankan da shi, sai wannan tun yanzu za ki fara hayaƙi da shi. Kallonta ne cikin mamaki sannan na ce me ake da shi kuma sabida me yasa zan yi wanka da hayaƙin? Saboda kashe ki zan yi, shi ya sa na baki 'yar banza da bakinta kamar cokali. Za ki min shiru ko sai na make ki? Haba yarinya sai ka ce an yi bakinta da na tantabaru, 'yar banza mai manyan idanu. Tura baki ne sannan na ce mata, to wallahi idan ma na mutu sai na yi miki fatalwa na addabi rayuwarki. Na hana ki sukuni, na yi ta yi miki tijara. Ɗirka min dundu ta yi na bantsare tare da cewa shi kenan kin gama da ni. Ina karuwar take wacce ta gama yawon dandun za a ba wa yarona? To tun wuri ku hana ta ko kuma idan ta shigo mutuwa za ta yi, ko kuma ku tona mata kabarinta a cikin ɗakin, don wallahi sai na ga ƙarshenta. To masu saurare.